Abu ɗaya muke so. Babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Lasot ɗin Hajiya ne ya kashe min jiki. Na zauna ina juya maganar a raina. Babu alkhairi a tafiyarta. Sau uku ina istikara kuma abu ɗaya nake ji, babu alkhairi. Ba zan iya barinta a hannun Hassana ba, amma zan bar ta ta mata hutun sati 2, ni ma zan je Gomben. Wannan kalmomin sun tsaya min a rai. Ban san me Hajiya ta hango ba, amma ina tunanin wani abu ne mara kyau. Amma kuma ai Momi aure za ta yi, kuma ko ma yaya ne ai mahaifiyata ce. Kawai su maida ni gurinta tunda zama a cikinsu bai da wani amfani. Yanzu ba don jiya ina period ba da shi kenan rayuwata ba ta da bambanci da na su Momi, ni ma na zama karuwar kenan. Kuka ne ya ƙwace min. Na tsane ka Uncle, na tsane ka, ka cuce ni, Allah sai ya saka min. Duk mai kira na karuwa sai Allah ya yi mana hisabi da shi. Ya Allah, na kawo ƙarar abin da mutane suke min. Ubangiji ka bi min haƙƙina. Ya Allah, na yi imani kai ka tseratar da Nuhu da mutanensa, ka tseratar da Abraham daga sharrin majuwar da mushrikai, kai ne ka tseratar da Moses ga Fir'auna. Wannan fa sunayen Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Nuhu. Amma kin zo kin maka mana sunaye da sunayen waɗancan mutanen. Mu da ba wancan littafin muke karantawa ba, fi sabilillahi. Ya Wajudu ya Zul Jalali wal Ikramu. Ubangiji kai ka ce a bi ka, a yi wa annabinka ɗa'a. Ubangiji duk wanda ya zo da niyyar cutar da ni, kuka ne ya ƙwace min. Kasa ƙarasa addu'ar nai, rungume ni su Hajiya suka yi, dukkaninsu kuka suke. Hajiya kukan nai tare da kallon Hajiya na ce, Hajiya mai yasa komai sai ni ce? Zuciyata kamar za ta fashe. Astagfirullah Hajiya, mai yasa ba zan mutu na huta ba? Na gaji da ganin abubuwan sun ishe ni. Hajiya ina rayuwa amma ba na jin daɗin komai. Ji nake kamar na yi wa kowa nisa, kamar na tafi inda babu wanda zai kuma ganina. Hajiya a yau ji nake na yi ta magana ko zan ji sauƙin ciwon da ƙirjina yake yi min. Hajiya ni fa shekaruna 14 ne da wata 2 da kwana 3. Ni ba wata babba ba ce, kuma na ji an ce manya su ke rayuwar damuwa. Hajiya sabida ba ni da daraja mahaifiyata karuwa ce ko? Rufe man bakina ta yi. Dariya ne na ce, Hajiya bar ni na yi magana, in ba haka ba wata rana za ki ga na mutu. Za ta kuma rufe min baki Anty Taslima ta hana ta. Ta nuna mata da kai ta bar ni na yi magana. Kaina na ɗaura a bisa cinyarta. Zumbur na miƙe. Hajiya, Annabi Nuhu ɗan shi da ya haifa ƙin bin Allah ya. Sannan Annabi Ibrahim mahaifin shi ya ƙi bin Allah. Annabi Luɗu matar shi ta ƙi bin Allah. Asiya malamai sun yi ittifaqin sunanta Maryam. Ma'anar Asiya a yaren Misra, kafirar Fir'auna. Da azabar Fir'auna ya yi mata yawa cewa ta yi, Ya Allah don ƙarfin mulkinka ka gina min gida a cikin aljannarka. Shafa kaina Hajiya ta yi tana murmushi tare da zub da hawaye. Ni ma murmushin ne sannan na ce, Hajiya, ke ce malamata ta biyu bayan Abbana. Ke ce kika gaya min Allah ya amshi addu'o'in Asiya. Hajiya kin ce min wata rana zan yi dariya. Kin ce min wata rana zan yi farin ciki. Hajiya yaushe wata ranar zai zo? Na gaji. Na ga wata ranar nan. Hajiya ko da na tafi idan ban dawo ba don Allah ki yi ta yi min addu'ar Allah ya min rahama. Ni ma ya gina min gida mafi daraja a gidan aljannar shi. Hajiya ki yi min addu'a Allah ya bi min haƙƙina ga duk wanda ya zalunce ni. Hajiya ki yi min addu'a idan zan mutu na yi kyakkyawan ƙarshe. Hajiya, tunda na fara magana yake jikin ƙofar ɗakin Hajiya. Ya kasa shigowa kuma ya kasa fita kiran likita da ya yi. Idanuwan shi sun yi jajir kamar zai zub da jini. Jijiyar kanshi har ya fito raɗa-raɗa. Shigowar family doctor ɗinsu ya sanya shi matsawa. Yana mishi bayani cikin harshen Turanci da yacce nake ta surutu. Abin da daktan ya fara yi shine buɗe ɗan akwatin shi ya ɗauki allura ya zuƙe ruwan allurar ya taho kusa da Hajiya. Dago kaina ne na ga allurar, ihu na fasa tare da tuma tsalle zan sauka a gadon. Da sauri Uncle ya zo ya tare ni muka shiga kokawa. Ina dukar ƙirjin shi ina cewa kar ka taɓa ni, na tsane ka mugu kawai mai saɓon Allah. Sai Allah ya saka min. Cak na ji an soka min allurar. Kuka na saka tare da dukan ƙirjin shi ina yakucin shi da hannuna mai lafiyar. Ina kuka da masifa. Wallahi ka kuma taɓa ni sai na gudu na bar duniya. Kuma wallahi sai ni ba karuwa ba ce. Ni ka daina zagin mahaifiyata. Duk mugun abin da take yi ina son ta, ina son uwata. Mami kar ki kashe ni tunda kin ce kar ki kuma ganin na je inda uncle yake.
Don Allah Anty Lina ki ƙyale ni, babu ruwana da mijinki, ku bar ni na huta ni ma. Dilshat, ba na so, ki bar taɓa min nonuwana, ba na son wasan banza. Idan kika kuma zan miki abin da zai sanya ki da na sani. Hajiya, da ke da Anty Taslima ina son ku har da Kuwaila, ba ku da mugunta. Hajiya, ina son zoben da Uncle ya kawo min, na gani a intanet yana da tsada sosai. Ki sanya min, ban gan shi ba. Hajiya, ina son abubuwa da yawa. Ina son na zama malamar addinin Musulunci. Hajiya, ina son zama wacce za ta tsaya wa duk macen da aka zalunta. Hajiya, Uncle ya yi min laifin da ba zan iya yafe mashi ba. Hajiya, ina son na zama mace mai daraja. Ina son na zama ni ce mai sa'a, amma ba zan samu haka ba, sabida ba ni da gata sai ke. Hajiya, ina son Imamu Sirajuddaulah, yana da kirki, bai taɓa kallona da mugunta ba. Hajiya ta juya da ture ni Mami ta yi. Hajiya, Abba na yana ihu a ɗaki. Hajiya, ga wasu mutane suna dukan shi. Dukkansu sai da suka zub da ƙwalla, sabida abubuwan da suke raina yau nake fitarwa, da burin da nake so a rayuwata, da abin da ya fi bani haushi da abin da ya fi baƙanta min. Abin da ya fi min ciwo da abin da nake so na faɗa. Ƙarshe na ƙarshe da na gaya musu, ga wasu mutane na bi na da gudu za su caka min wuƙa. Yunƙurin miƙewa nake ya riƙe ni sosai. Likitan ya zuba musu ido likita ya yi sannan ya kuma fara yi musu bayani. Ku gode wa Allah da sanadin allurar nan ya sanya ta fidda abin da yake ranta. Da bata faɗa ba za ta iya samun matsalar taɓin hankali, domin da tana yawan surutu, komi ƙashin magana za ta koma gefe ta yi ta nanatawa. Abin da bai kai na surutu ba zai zame mata kamar abokin hira. Zuciyarta ya yi ƙarami da ɗaukar irin wannan matsalar. Don Allah ku kai ta ta yi aikin umra, ku ba ta lokaci ta yi farin ciki, mu sanya mata farin ciki da baƙin ciki. Idan kuka sake ta ci gaba da tara ɓacin rai, to next zuciyarta za ta haɗiye kowa ya huta. Ga magani, da zarar kun ga ta fara damuwa ko yawan tunani ku ba ta ta sha. Insha Allah za ta yi barci sosai, kuma za ta samu sauƙin fahimtar komai. Tana cikin ƙunci sosai, ku ne za ku iya cire mata damuwar da ke ranta. Ku yi ƙoƙarin ganin kun raba ta da duk mutanen da ta kira suna takura mata, a cikinsu har da kai Sa Halwani. Ka rabu da ita, ka ba ta dama ta huta, ka bar takura mata, ka bar samun zuciyarta. Inda hali ka janye daga gare ta. Idan kuma za ka iya sanya ta farin ciki, to wannan damar ka ce, ka yi ta sanya ta a farin ciki har lokacin da za ta koma kamar mutane. Don Allah ku kiyaye damuwarta. Daga haka ya rubuta musu magani ya miƙa musu, sannan ya juya ya fita. Bayan fitar shi Hajiya ta sanya Uncle Halwani a gaba ya kwantar da ni, ya tafi. Ba ta son ganin shi, in ba haka ba za ta iya tsine wa mahaifin shi. Ai ba ta san zaluncin da mahaifiyar da matar shi suka min ba kenan. Maza ya fice mata a ɗakinta ko ta tsine wa Abubakar. Tun da ya fita ya jingina bayan shi da ƙofar shiga ɗakin yana sauke wasu irin ajiyar zuciya a jere a jere, tare da buɗe idanuwan shi akan Lina da Mami da suka shigo don sun ga family doctor ɗinsu. Kau da kai yayi tare da matsa masa suka shiga. Takaici ne ya kama shi. Yaushe komai ya faru haka bai sani ba. Jan ƙafar shi ya tare da barin ƙofar ɗakin ya nufi apartment ɗin shi. Yana shiga ya wuce ɗakin shi ya zama a bakin gadon shi. Zuba wani hoton ta yayi ido, mai ɗauke da murmushi da shi da Umar, sai Hajiya wani zuwan su sallah, don hoton ba za ta wuce shekara 5 ba. Tana sanye da farin shadda irin nasu, don su ma farin shaddar ce. Tana riƙe da 'yar teddy bear ɗinta sai murmushi take. Shafa fuskar shi a hankali ya ce, "I'm sorry baby Yumna, ban san me ya faru ba." Kishingiɗa ya tare da ƙurawa ƙaramin frame ɗinta ido. Halwani ya zauce, domin banda Hajiya ta yi da gaske to ban-ɗaki ma ba zai gagara saka hoton Yumna ba. Tun da suka shiga ɗakin suke yatsuna fuska. Kallon su Hajiya ta yi cikin murmushi ta ce, "Kin zo gani ko ta mutu ne? Turai kenan. Abin da kuke gudu da alamu shi zai faru. Insha Allah muna dawowa daga Gombe zan san abin yi. Ku yi ƙoƙarin dakatar da ni. Domin kuwa idan na dakatu na dakatu ne. Idan kuma na dawo insha Allah sai na girgiza zuciyarku. Wallahi sai na hana ku sukuni.
Kun karya musu 'yarsu sabida banzan ɗanki da kike tunanin naki ke ɗaya ce, har kina da bakin iko da Halwani. Yaron da kika yasar da shi sabida an sanya mishi sunan Alhaji. Ko kin manta hana shi nononki kika yi saboda son ranki. Zan bar miki ɗanki ki je ku dafa Ahmad ku cinye. Ni kuma na yi miki alƙawarin da zarar na dawo da Yumna sai na aura wa Halwani. Sai dai in ta ce ba ta son shi zan ba ta abin da take so. Amma matuƙar ta amsa tana son shi, wallahi ki canza min suna daga Harira. Tana gama faɗar haka ta nuna musu ƙofar fita tare da koransu. Har Mami za ta fita ta ce, "Ki masa iyaka da shigo man don matuƙar na ga ƙafar Ahmad a sashen nan zan tsine wa uban shi." Da gaske Hajiya ta ƙwayance musu. Zama ta yi cikin damuwa ta kalli Anty Taslima ta ce, "Wallahi ba na son tafiya da yarinyar nan za ta yi, don ba na jin natsuwa a tafiyar. Wallahi ba ka taɓa ganin walwala a fuskarta, kullum cikin damuwa take. Yacce kika kalle ta ɗazun haka za ki kalle ta anjima, gobe ma haka, jibi ma haka, gata ma haka, ba ta da wata fara'a domin kullum cikin damuwa take. Zai wuya ka ji ta yi magana, domin ƙuncinta ya fi maganarta yawa. Damuwarta ta kame kanta, tausayinta da maraicinta ya yi yawa. Ina tsoron kar wani abu ya same ta. Wallahi ba zan yafe wa Ahmad ba don ya zalunci 'yar mutane." Shiru ta yi, tana kallon yacce hannuna yake sheƙi. Lokaci zuwa lokaci ina sauke ajiyar zuciya. Bankaɗo ƙofar ya yi cikin fusata. Kallon shi ta yi tare da nuna mishi ƙofar da ya shigo. "Wallahi ba zan fita ba, ki yi min horo da komai Hajiya. Kar ki raba ni da Yumna Hajiya. Tun ranar da aka haife ta nake." "Awo to ba jiya ka kwana da ita ba? Ko don ban gaya wa uwarka da matarka ba ne? Don ban gaya musu jiya ka kwana da yarinyar da suke kira karuwa ba? To fitar min idan ka ga ban yi mata aure da Sirajuddaulah ba shegiya uwata ta haife ni. Fita kafin na yi maka mugun magana." "Wallahi ba zan fita ba, babu inda za ni, ki gaya min komai Hajiya. Ki rufa min asiri, ita kawai nake so." "Wallahi ba za ka aure ta ba, ko da kuwa kana mutuwa ka dawo, ba zan ba ka ita ba." Faɗa sosai aka yi tsakanin Hajiya da Uncle. Anty ba ta shiga faɗan ba sai dariya da take sosai, don faɗansu akwai ban dariya ga gori har da ce mishi karuwi kawai, mai bin yarinya ƙarama. Da yake babu kunya a idanuwan shi ya ce mata, "Na ji ko ma mene ne, ai matata ce, kuma uwar yarana ce. Ni wallahi kuna tafiya zan biyo ku, a nema min aurenta, na gaya wa Hassana kuma tasowata wani satin ne. Insha Allah za ku same ta ta shiryu don mun yi da ita ta daina wannan abun da take yi." Taɓe baki Hajiya ta yi tare da kau da kanta don haushinsa take ji. A hankali ta ce mishi, "Maye na mamajo." "Ba damuwa Hajiya, ni idan za ki kira ni pant ɗin Yumna wallahi amsawa zan yi. Kai ni ko abin audugarta na mata kika kira ni zan amsa, balle kuma ki kira ni kaska ko cingam." Riƙe baki ta yi tana mamakin yacce yake zuba kamar ya ci kuɗin duba. Gyaɗa kai ta yi tare da zuba mishi ido. Kawai ta yi tsaki tana faɗin, "Fita ka bani guri." Zagayowa ya gefen da nake ya sumbaci goshina. Ɓata fuska na yi tare da tura bakina gaba. Murmushi ya cikin sauri ya ciro wayar shi ya yi min hoto har biyar sannan ya ce, "Uwar gidan, kin ganta sai ka ce mage, dubi yacce ta yi luf." To.